Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ita ce rana ta biyar da fara azumin Ramadan mai albarka. Allah ka datar da mu. 5 ga Ramadan 1444 bayan hijiran shugaban halitta Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka yau 27 daidai ga watan uku 2023. To kafin ci gaba, ayata nawa ne? Za mu koma kan aya ta 12 ko maimaita ta. To tambaya, shin malam a wannan hali na ƙarancin kuɗi a hannun mutane, ko ya halatta game da zakkar kuɗi mayar da shi abinci in ba da abinci? Amsa a'a, kai tsaye ba kai sunkuye ba, domin ita ibada tauqifiyya ce. Ma'ana tauqifiyya, yanda ibada ta zo haka za ka yi ta. Saboda haka magana cewa babu kuɗi a hannu, kana da zakkar da za ka fitar daga naira ka ce a to shikin ka mai da shi abinci, ba haka ba ne ɗan uwa. Kuma tare da ai ba kuɗi a hannun kuma duk da haka ana hada-hada da kuɗin ai. Saboda haka in wanda za ka bashi zakka ce turo maka asusun ajiya, ba shikenan ba? Turo min lambar asusun ajiya in turo maka abin da Allah ta'ala ce a baka. Amma kana da naira kaza ya kamata ka ce ai shikenan na baka buhun masara kaza, la. Shi kanshi amfanin gona ai abu ne tsayayye da ke buƙatar a fidda mai zakka shi a karan kanshi. Zakka a fidda ma kuɗi, amfanin gona, dabbobi, kadara, baramu. To don me zaka mai da shi? Don haka a taƙaice amsar kenan a'a. To wata magana da ke da alaƙa da wannan, wasu na cewa malam a dalilin rashin kuɗin nan mutane sun koyi rowa. Na ce a'a, kar ka faɗi haka, ba rowa ba ne. To mutum zai ba da abin da shi babu ne? Za ka ga misali a zo majalisi na tafsiri irin wannan a nemi taimako amma tashi da 2,000 ko 3,000, babu kuɗin ne. To wani yana son ya yi, to babu yadda zai. Kawai wani irin yanayi ne, mu roƙi Allah ya kawo mana yayan wannan hali ɗin. In ba ka ba jama'a ta takura, kuma sai ka kalli wani dalili na kirki kusan ka rasa. Ban ce babu ba, amma na kirki na ce. Ba a rasa dalilin. To muna fata Allah ka yaye mu al'umma kowane irin kunci. Tambayoyin da ke gaba don mu ci gaba da karatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa malam to a koya mana siffar taimama irin ta manzo.
Siffar taimama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu shine hadisin Ammar dan Yasir. Shi Ammar dan Yasir wannan sahabi ne babba. Maman shi ana kiranta, ya sunanta? Sumayya bintu Khayyat. Ita ce farkon wadda ta yi mutuwar shahada. Saboda Abu Jahal mugun kafiri shi ya caka mata adda a billah a tsiraicinta, ya kashe ta, ta samu shahada. Sai annabi ya haƙurƙurtar da Ammar, shi kai haƙuri. A yaƙin Badar sai ga Abu Jahal an kashe shi. Ya ce, ya Ammar, inna Allah qatala qatila ummik. Allah ya kashe makashin babarka, ita tana aljanna wa huwa finnar, yana wuta shi. To nake cewa wata ran an aiki Ammar dan Yasir sai janaba ta same shi, kuma ga lokacin sallah, sai faɗi a ƙasa yana birgima birgima, don gaba ɗaya jikin shi ya samu turɓaya. Annabi ce kai ba haka ake ba, ya za a yi? To ita ce amsar tambayar ka. Ya ce da shi, ai abin da zai innama yakfika, haba Ammar, taimama ai ya ishe ka, An taqula bi kaffaika hakaza, ga yanda za ka yi da hannayenka biyu. Yayi sai buga hannaye a ƙasa, ya shafa fuskarsa, ya kuma shafi hannunsa. Taimama ke. Ka buga hannunka a ƙasa, ka shafi fuskarka, sannan kuma ainihin ka shafi hannayenka har zuwa zira'i. Magana ta ƙare. Kuna tsammanin kurkuren baki ne da ƙasa? La ya akhi karim. Kuma abin da alwala za ta yi, taimama za ta yi. Masu cewa wai wala tusalla salatani faridatani bi tayammumin wahidin, littattafan mu na fiqh haka muka samu, wai ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Muka ce saboda me? Abinda alwala za ta yi, ita ma za ta yi. Ai ta zo ne a madadin alwala ai. Saboda haka za ka iya taimama ka sallace in ka riƙe ta asubahi, azhar, la'asar in ba ta kubuce ba. A taƙaice taimama kenan. Taimama ana yi ne da fuskar ƙasa, sa'idan tayyiba. Yanzu misali wannan jigo na masallaci, kun ga ai marble ne a jikinsa, ban sani ba ko tile ne ko marble ne, ba ka iya zuwa ka taɓa kai taimama da shi, saboda aikin ɗan adam ya canza fuskar ƙasa a kan shi. Kun gane? Amma inda za ka samu dutse kuma ga ƙura ko rairayi a kai, za ka yi, saboda fuskar wannan dutsen ai ƙasa ce. Shi yasa ba ka zuwa kan wannan kafet kai taimama. Ko ƙasar da aka yi mata siminti, aikin ɗan adam ya canza sifar ƙasar. Taimama za ka yi ta ko da ma ga ruwa, ga ruwan sha, ga ruwa. To amma sai aka ce to malam za ka yi Allah ne, eh, to akwai ruwa amma ruwan na can, akwai wani gulbi, sai dai macizai ne a wurin. To kaga ba za ka jefa kanka ga halaka ba, sai ka ɗauka wannan ruwan kamar babu shi ne kawai. Ko kuma ruwan da za ka yi alwala da shi, in ka yi kai kana cikin tafi, ruwanka ne a gora, in ka yi ruwan sha zai ƙare, kishi kuma ya addabe ka, ka ɗauka babu ruwan sai ka yi taimama. Kun gane? Ko mutum na da wani ciwo da ciwon yaƙi jinin sanyi, sai zamanto in kai alwala sanyin za a tsokano shi, a rikito shi ya dame ka, to ka ɗauka wannan ruwan babu, Allah ta faɗa ka, sai ka yi taimama. Sauƙi ne da rangwame daga Ubangiji, Allah ya ƙara mana sauƙi da rangwame. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa iyyakum.
Allah ya saka da alkhairi. Cewa malam, dan kwaɗayin falala zan iya jinkirta zakata mu kai cikin azumi?
Ita zakka ana fitar da ita da zarar lokacin bayar da ita yayi, tunda mabukata suna buƙata a ba su. Yanzu ba naka ba ne kuma kuɗin na mabukata ne. To kuma in aka ce mabukaci ne, in ka ce ka bari sai azumi, ita buƙatar ba za ta jira sai azumi ba. Ku fahimci wannan? Kuma an ce shi aiki na alkhairi wanda aka fi gaggauta shi, khairul birri ajiluhu, haka suka faɗa. Albirru aiki nagari magaggaucin shi. Haka Allah ce wasari'u, ku yi sauri zuwa neman gafara. Saboda in har a watan Sha'aban ne shekara ta cika cip cip, baka da dalilin jinkirta zuwa Ramadan, babu. Kwaɗayin da kake jira na Ramadan zaka iya yi har yau, amma tun da shekara ta yi mabukata ka ba su, ka sani su ma ya zame musu hanyar walwala a watan Ramadan ɗin, to don me za ka jinkirta musu? In ya so da watan Ramadan abin da kake da shi na dukiya ka sake yaɗawa kuma. A taƙaice dai ba daidai ba. Madadin haka ma cewa suka yi ma'abota ilimi, kana iya gaggauta zakka kafin lokacin. Suka ce domin buƙata. Kafin lokacin, misali ya kamata ka ba da zakka Ramadan ne shekara guda, sai ka bayar a watan da ya wuce Sha'aban, ta yi. Don suna da buƙata. To tun da buƙata ita ake kallo, baka da dalili ka jinkirta, amma kana ya gaggautawa.
Allah ya sa an fahimci nan da kyau. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lafiya. Yake cewa an karantar da mu mataye 16 da suka haramta a gare mu. To waɗanda suka biyo ta tsatsansu su ma sun haramta?
Ai ba 16 na gaya muku ba, mata 15 ne. Inda a nassin Ƙur'ani ne. Aya ta 22 da 3 da 4. Ku karanta a sura ta 4. Ku sake koma kansu. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Ko? Kar ku yadda ku aure matayen da iyayenku maza suka aure su. Kenan mace ta farko matar mahaifinka uwarka ce, ko da bai ta haife ka ba. Ta kaɗaita da babanka. Ayin ana dara da uwa ake, saboda haka matar uba haramun ne ka aure ta, ko da ba ita haife ka ba. Dama ya ba maganar haihuwa. Saboda haka matar ubanka uwarka ce. In ta yi ado a gabanka babu laifi. Ɗaya kenan. Kuna ji na? Sai ka je ga kuma aya ta gaba, aya ta 22 ko da uku ne da uku cikin suratu An-Nisa. Mun samu mace nawa? Ɗaya ko? To ku ji waɗannan guda uku. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Nawa kenan? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa in lakana ghafurur rahima. Kaga nan mata 13 ne plus ɗayan farko mata uba. Nawa kenan? Nawa kenan ya jama'a? To sai ka je kan izo wal muhsanatu minan nisa. Biyar kenan da nassin Qur'ani. Amma matan da suka haramta sun wuce ainihin 15, su 18 ne. Hadisi ya ƙara mata uku. Kun gane? Sannan na koma kan tambayarka. Mata ukun da aka ƙara, baya halatta ka auri mace, Sannan ka auro mata yar babanta ko ƙawar babanta. Kaga wannan matar ba ta cikin list na Ƙur'ani. Haka ko ka auro mata yar mahaifiyarta ko ƙanwar mahaifiyata ta. Biyu haɗa da 15 ɗin baya. Yawa. Sai mace ta uku, wato daga wajen Ƙur'ani kenan, jimilla 18. Wannan kuma ya tabbata a kissa. Aka ce dan ya Rasulullah, ga 'yar gidan Hamza, Sayyidina Hamza, mu za ka aure ta? Ce a ya ce ai da ni da babanta Hamza mun sha nono ɗaya. Sai ce abin da ya haramta daga jini ya haramta shi daga shan nono. To kaga bata cikin list. Uku kenan, ga 15, nawa kenan? To sai mu koma kan tambayarka. Matayen da suka haramta har da tsatson su, to ai jini yake bi ai. A'a, yanzu misali tunda haramun ne ka aure ‘yarka da ka haifa, suka ce a ai ‘yata aka ce, amma ta ‘yar zan aure ta. Ko ba gane ba? Ba gane ba ina ji ko? Ai ‘yarka Allah ta'ala ya ce hurimat alaikum ummatu, ta ce wa banatukum, da ‘ya'yanku mata. To ‘yar ‘yarka ‘yarka ce, ita ce ‘yarka ce, shine jika. Ai ana kiran jika da ai. To haka ‘yar ‘yarka da ‘yar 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 har ƙarshen duniya ba za ka aure su ba, ba aure. An gane ko? To haka kuma misali ainihin mahaifiyarka haramun ne ka aure, haka ita tata uwarta kakarka. Shi yasa aka ce ma wato ‘ya'ya mata na ɗan uwanka ba za ka aure su ba. Wannan ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya, sai ya haifi ai to ‘yarka ce ai. To haka ita ma ‘yarta ba za ka aura ba ila qiyamisa. Saboda musulunci addinin tsafta ne, addinin tsari ne. Allah ya sa mun gane. Tambaya ta gaba.
Sun cika? To bismillah malam, mu je ga ayin ta gaba. Wa iyyakum. Na'am? Eh, ayar da muka karanta jiya ina gani a sake koma kanta. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
قال الله تبارك وتعالى ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Lalle mun riƙe alƙawari na dokoki akan banu Isra'il. Mun yi bayanin su jiya. Me ake nufi da Isra'il? Su wane ne banu Isra'il? Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Mun aiko ko mun aika a kansu monitoci guda 12 masu sa ido. Domin kalmar monitor a sa ido, an gane ko? Ma'ana jagorori. Wa qala Allah, Allah ya ce da su, inni ma'akum, ina tare da ku, la in aqamtumus salata, wallahi in kuka tsayar da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka. Har muka bayanin zakka jiya ga yanda take. Misali a nairar Najeriya nawa ne zakka bana? Mun faɗa, muka ce miliyan nawa? 250,000 ko? To ga tambaya da na shayi, idan ka samu miliyan 3 a yanzu nan, zakatable ce? Ta kai a fidda mata zakka? Miliyan 3 ba ta kai ba? A adadi ba ta kai ba? Ta kai nisabi. Amma yau za ka ba da zakka? Sai shekara. Madalla. To ka samu miliyan 3 yau 5 ga Ramadan. Allah da ikonsa kana jiran Ramadan 5 ga wata baɗi, shekara kenan. To Allah cikin ikonsa a baɗi ana saura wata 2 a shiga Ramadan, a watan Rajab, sai wannan miliyan 3 da ka shiga kasuwa sai ta janyo maka miliyan 50. Riba nawa kenan? Uwar kuɗi nawa? Riba nawa? In ka tara jimilla kana da nawa? To yanzu za ka fidda ma miliyan 53 ne zakka ko miliyan 3? Ita miliyan 50 ne bata shekara ba. Yauwa. Ita miliyan 3 ta shekara, ita ce kuma ta janyo maka miliyan 50. Saboda haka a jimilce kana da miliyan 53. Tambayar za ka fidda wa miliyan 3 ne domin ita ta shekara, ko dai ribarta da duka-duka jaririya ce 'yar wata 2 ko misali? Duk za ka fidda musu zakka. Kun san dalili? Saboda shekarar uwar kuɗi ita ce shekarar ribar kuɗi. Baka da dalili. Miliyan 50 ɗin nan uwa tata ita ce miliyan 3. Sai ka tara ka zakkace su. Miliyan 53 ka kasa gida 40, ka ɗauki ɗaya cikin 40 ka ba da zakka. Arafton? Haka yake. Allah ya samu dace. Sannan kuma amfanin gona idan ka noma ausuki 5 shine tiya 300, sai ka raba gida 30 ka bayar, shine ushiri kenan. Idan ruwan sama ne ya shayar, idan ko jigo ne ta hanyar wato noman rani, to wannan 30 ɗin, tiya 30 sai ka raba gida biyu. Kun gane kuwa? Saboda 300, 30 ta kutsa 300 sau nawa ne? Na'am?
30 into 300 sau nawa? Sau 10. Saboda haka shine ushiri kenan. Wannan tiya 300 sai ka kasa gida 10, kaga tiya 30 kenan. Saboda ruwan sama ne ya bayar. Idan kuwa ainihin kamar da na faɗa, wato irrigation ne, to wannan 30 sai ka raba gida biyu saboda ganin wahala ka ne. Wannan bayani ne a taƙaice kan zakka. Kuma ya tabbata waɗanda ba sa ba da zakka za a mai da dukiyarsu wata macijiya mai suna Shuja'un Aqra a cikin kabarinsu. A'udhu billah. Suka ce wannan macijiya saboda bala'inta in ta tsartar da yawo duniya za ta daina fidda shuka saboda dafinta. Haka za a ƙaƙaba masu hana zakka suna ana maluka, ana kanzuka, ni ce dukiyarka, ɗanɗani abin da ka bari. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Allah in ka ba mu, ka ba mu haƙƙi ko kuma dama na fidda haƙƙin dukiya. Yawa buhu da dami, wannan tsari ne namu na ƙasar Hausa. Ma'aunin da annabi ba buhu ba dami ba ne. Dalilai kamar haka. Dalili na farko, buhu kan bambanta a gonan manomi wane da manomi wane, gari kaza da gari kaza. Yanzu misali, mukan ce buhun masara babban buhu mai cin kwano 40, ko ba haka ba? 40 ne. To akwai wanda baya cin 40. To in muka ce buhu, wanne muke nufi? An raba hankalinmu. Haka idan muka ce dame, dame a gonan nomawa ne ba shi ba ne dame a gonan kartauwa ne. To tun da yake haka ne kuwa da bambanci, duk mu aje namu tsarin mu koma zuwa ga meja da annabi ya ba mu. Shine babu zakka sai idan amfanin gona ya kai ausuki 5, kuma duk ausuki zai baka sa'i 60, tiya 60. Saraka sai ka ce 5 sau 60, 300 kenan. Wani shafi kwantar da hankali. Sai dai in muna son mu ce to shikenan a dami ɗin nan dole dami ya dace da ausuki kaza. Misali mu a Kano a ce to shikenan an samu standardization. Duk inda ka je gabas da yamma, kudu da arewan Kano, in ka je kasuwanninmu, in aka ce buhu to ya dace da ausukin da na sifa. Wannan ba a yi wannan ba tukun. Kuma ko lauyoyin sukan ce wannan abu kaza ba yi mishi codification ba, it's not codified. Ma'ana wannan laifin ba a sa shi a doka ba tukun. Saboda haka mu yaushe muka zauna har muka wannan tsarin? Tunda ba mu yi ba kuwa, mu tafi zuwa ga tsarin da hadisi ya ba mu ƙarara. Saboda wato ainihin dami gunwa ne ba a gunwa ne ba ne, sai a dinga samun bambanci, a dinga samun discrepancy. Saboda haka mu tafi zuwa ga ausuki, duk ausuki zai baka sa'i 60. Kuma wannan ko ya shige mana duhu, mu matsa mu yi karatu mana, mu bincika mana. Shin idan na noma gero bana, na'am, dami kaza, in aka buge geron ga ƙwayar, to sai ka auna ya baka tiya nawa. Dan tiya ya kamata ka ce. In ka samu tiya 300, to shine daidai da ausuki wato 5 kenan. Sa'i walusuku sittuna sa'a. Sai ka ce 60 sau 300. Sau 5 kai zai baka 300. Saboda haka magana dami ko ainihin wato buhu, tare da dai muna yi a ce duk ainihin buhu 10 ko dami 10 ka ba da kaza. Ni ban natsu da wannan tsarin ba. Saboda abin da na faɗa yakan ci karo a gonan wanda gona, tunda muna da abin da nassi ya ce, mu koma kan shi mana. Mu tsara, hukumar zakka ta sa ido a ce to ga abin da nassi ya ce. Ka zo da buhu nawa kwato shikenan, bari mu auna ya dace. Shin ba mu da geji ne? A rayuwa muna tsara mu wahala wajen bin doka da musulunci ba misali. Ban ce dan mutum ya fidda dami ko buhu kaza kaza zakka ba ta yi ba, amma in bai dace da ma'aunin da annabi ya bayar ba, ko shakka babu ba ta yi ba. Allah ya samu dace. Allah ta'ala ce kuka ba da zakka wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina. Dukkanin manzanni a yi imani da su. Wa azzartumum, kuka ba su tanyo, kuka taimaka musu. Wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka ba Allah rance mai kyau. Ana ba Allah rance, eh, amma mai kyau. Duk sadaka da ka bayar, ka ba Allah rance ne. Dan ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Abinda mutum ya samu daga dukiya haram ya ce sadaka ne, wannan ba rance mai kyau ba ne. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Araftum? Haka misali dukiyar da karuwa ta yi fasadi ta ce barin ba Allah zakka, bai yi ba.
Sai dai a bata lada ta ciyar da wani, amma a matsayin zakka baka cewa abin. Kai, ko mutum ne ya tsuga makaya farashi ba gaira ba dalili saboda zalama, ban ce riba ba ne, ban faɗa ba to, amma babu albarka ciki. Ni ya takura mutane. Kai, telan da zai yi ɗinki yadin mutane ya rage, ya dinga ɓoyewa, yana tarawa, ya tara, ya tara, ya tara, ya sake saida ma wasu, ya yi sadaka da shi, bai yi ba, don ba na shi ba ne. Don mu kiyaye abin da muke ci, muke sa, muke sha. Allah ka tsarkake dukiyoyinmu, ko ka ba Allah rance mai kyau. Da fata an gane ko? To Allah ce la'ukaffiranna ankum sayyi'atikum, wallahi zan kankare muku sayyi'atikum, miyagun zunubanku, tuɓa-tuɓai ɗinku. In ka ce tuɓa-tuɓai, jam'in tuttuɓe, ba tuntuɓe ba. Tuttuɓe babban zunubi da yawa, sai ka ce tuɓa-tuɓai. Zan kankare muku tuɓa-tuɓanku. Sannan kuma wala udkhilannakum, wallahi zan shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Mathalul jannati allati wa'idal muttaqun, fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Aljanna kenan, Allah ka ba mu. An gane? Ruwa babu jirkita, ba na duniya ba, babu contamination, ba magana ka ce aka waterborne diseases, la la la. Sannan kuma ga ainihin ƙorama ta zuma tatatta irin ta kun fayakun. Ga kuma ƙorama irin ta giya, barasa irin ta alkhairi, wanda ya sha ya tambele a duniya, ƙwalelin shi na lahira wallahi. Ta duniya mai wari, mai ɗoyi, mai sa tambele, mutum ya sha ya ga rago yana cewa assalamu alaikum rago. Sannan kuma ga ainihin ƙorama na mai Leban. Allah ka ba mu gidan rahama ya rabbal alamin. To Allah ta'ala ce in suka kiyaye wannan, wallahi Allah zai ba su gidan aljanna. Allah ka ba mu. Faman kafara ba'da zalik, duk wanda ya kafirce bayan haka din, minkum, cikinku, faqad dalla sawa'a as-sabil, tabbas ya bata bacewa daga hanya dodar. Sai da Allah ya karce faqad, tabbas, ko shakka babu. Sannan ku lura da Allah ce la'ukaffiranna, asali ukaffiru ne ai, amma sai aka jogala nu'ara mai shadda, saboda ka'idar Arabiya idan fi'ili mudari'i aka jogala mai nu'ara irin ta ƙarfafawa, to mudari'i ya tashi daga mu'rabi ya koma ƙiƙam ginanne mabni. Ibn Malik haka ya faɗa, ya ce wa fi'ilu amrin wa mudiyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kayar'una manfutin. A har kullum fi'ili madi da amri ginannu ne, amma mudari'i shi mu'rabi ne. Amma in ariya min nuni tawkidin mubashir, inda mudari'i ya nisanta daga nu'aran ƙarfafawa wanda yake a jogale. A gani ko? Misali, la yajma'annakum, la ukaffiranna, kaga wannan nun ya sa fi'ili mudari'i ya kasance mabni saboda ƙarfafawa ne. Allah ka samu dace. Sai mu je ga ayan mu ta gaba.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Fabima naqadihim mithaqahum, fabima, a dalilin warware alkawarin Ahlul kitabi da aka ba su, sun warware alkawura da dokokin da aka ba su, suka yi fatali da su gefe, suka faɗi miyagun zantuttuka game da Ubangiji, har suka ce wai Allah ya huta bayan ya yi halitta, ya huta ranar Asabar. Haka suka ce. Allah ce walaƙad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Babu wata gajiya. Suka ce Allah ya huta. Shine dalilin Asabar ai, shine ma'anar sabt. Duk ba Yahudi baya aiki ranar Asabar saboda wai Allah ya huta a lokaci. Shine kuma aka shigo mana da shi hatta a tsari na karatun boko, a ce malam ya je sabbatical, daga sabat. Sabat. Ku duba. Shi yasa ban ga dalili kana musulmi ranar Asabar ka kulle shagonka, domin abin da kai kana raya wancan bakar aƙida ta cewa Allah ya huta kenan. Ba ni na faɗa ba, haka suka faɗa a cikin Bible. Idan ka je cikin Tsohon Alƙawari, littafin Genesis, cewa Allah ya halitta and he rested on the seventh day. A cikin littafin Genesis, Allah ya huta a kwana ta bakwai. Allah na hutu ne? Ita kanta gajiya waye ta? Sauraka idan ya zamanto aiki dole ne ka kulle shago Lahadi da Asabar, wannan aiki ne bayan da ka iya. Amma kai a karan kanka shagonka ne, kana cin gashin kanka, don me za ka kulle? Ka saba musu mana. Khaliful Yahuda wan nasara. Araftum? To wannan na baku misali ɗaya ne saboda karya alƙawuransu. La'annahum, sai muka tsine musu. Abinda ake ce ma la'ana shine a kore mutum daga rahamar Ubangiji. Shikenan kawai. An ba shi takardar sallama, an kore shi kenan. To shi aka yi ma shedan. Akwai ayyukan da in mutum bai mai da hankali ba sukan kai ga samun la'ana. Kun lura? Shi yasa saboda haɗarin zargin zina aka ce da wanda ya tuhumi matar shi ya rantse rantsuwa huɗu. Kuna tuna kisar ko a Suratul Nur? Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al kadhibina wa yadra'u anha al azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al kadhibina wal khamisata anna ghadab Allahi alaihi in kana min as-sadiqin. Shi zai rantse rantsuwa huɗu ya ce wallahi tallahi wannan cikin nan ko da dai matata ce amma cikin nan ba nawa ba ne. Yana tumata da zina ke. To ya rantsuwa har sau huɗu ya kore ɗan. Rantsuwa ta biyar ya ce Allah ya la'ance ni. Babbar magana. Shi abin da Allah ya ce. Wal khamis anna la'atal in kana min al kadhibin. In dai ƙarya yake Allah ya la'ance. A ce to shikenan tsaya tsaya. Ke kuma ki rantse. Ita kuma ta yi rantsuwa sau huɗu ta ce ƙarya yake, cikin shi ne, ni matarsa ce ni. A rantsuwa ta biyar ta ce anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. In dai tuhumar da yake gaskiya ne Allah ya fishi da ni. To da wanne za a je? La'anar Allah ko fishin Allah? Wanne ne ba wanne ne ba? Wanne ne mai daɗi cikin su misali? Abinda nake cewa la'ana kenan a kore mutum daga rahamar Ubangiji. Kun ga wannan ɗaɗin shi suke kira ɗan ɗingil fefeti. Ɗan ɗingil fefeti. Kun gane Hausar? Shi ake ce da shi ɗan shege ba ɗan zina ba. Muka ce ɗan zina, wannan shi ake ce ɗan shege, ba ka ce ɗan zina. Saboda an kore shi, uba ya kore shi, amma uwa ta tabbatar da yana da origin. Amma shi ɗan zina da wanda ya da wanda aka yi da ita, ai ba sa shakka cewa ba aure suka yi ba. Shi ɗan zina kenan misali. To shi wannan ɗan ba zai gaji misali ainihin uban shi ba. Mai dalili? Saboda la'anar da yi. Don nuna muku hatsari da munin la'ana. Shi yasa ko ƴaƴanka ne kar ka la'anci ƴaƴa. Kul la kai ko wallahi Allah ya tsine maka. Me zafi haka? Allah ya baka ɗa ka tsine mai? Ai duk yanda ɗa ya kai ga rashin ji da ƙiriniya, ka roƙa mai shirya daga Allah. Duk yanda ya ta kai da rashin ji ka ce Allah shiryar da ke, a kul ka tsine musu. Saboda in kai musu la'ana za ka ga sakamakon la'anar a gidanka.
Roƙa musu shirya. Kai da kake gani ka shiryu, ai ba zuwa shago ka sayo shiryan ba misali, abu ne daga Allah. Araftu? Saboda Allah ya ce ainihin sai Allah ya la'ance su, wa ja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu qasiya, busasshen zukata. Yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna cancanza kalmomin Ubangiji daga mahallin kalma din. Wa nasu hazzan mimma dhukkiru bi, suka mance rabo na alkhairi da aka wa'aztar da su da shi. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana tsinkayen wato idanu na kha'inci game da su, ma'ana masu kha'inci cikin su. Illa qalilan minhum, face yan kaɗan daga cikin su. Fa'fu anhum, ya manzo Allah, kawai da kai ka rabu da su. Wafsa, ka yafe musu. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. To ga wata mas'ala ta harshen Larabci. Farkon aya mai Allah ce fabima, fabi ma, ma da kuke ji, ma mi'ara da fataha da madda, ma takan zo a ma'ana ɗaiɗai har 11 a harshen Larabci. Musamman wani yana da amfani ƙwarai da gaske ga ɗaliban al-lugha al-arabiyya. Arabiyya dole ne koyonta, domin ita ce yaren da Allah ya saukar da Ƙur'ani da shi. Inna anzalna Qur'anan bilisanin arabiyyin mubin. To ma takan zo, in na gaya muku, ina son ku gaya min ita wannan ma da Allah ce fabi ma naqadin, ku gaya min wanne cikin 11 nan ta zo. Ku saura da kyau. Ma takan zo a Arabiya tana nufin, ana kiranta kafa, kawai mai katse hukunci ne. Misali, Allah ta'ala na cewa innama yakhsha Allah min ibadihi, kadai shine kafa kenan, tana takaita hukunci ne. Kadai cikin bayin Allah ba masu tsoron Allah sai malamai. Innama aikin ma kenan a nan. Akan ce ma takan zo wato lil hasr wal qasr, ita ce kafa kenan, ɗaya kenan ko? To wannan fa bi ma ba ita bace nan. Na biyu, ma takan zo, amma takan zo korewa take yi. Misali, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ma to wannan korewa take, mu wani mai gargaɗi bai zo gare mu, suna korewa. Kamar in ce da kai hal ja'al muallim, sai ka ce wallahi ma ja'al muallim. Kaga ma'anan ta korewa ce, ba ta farko ta takaita hukunci ba ne. Kuna bai da ni? Ma takan zo a gaba ta uku, amma takan zo a matsayin sharaɗi ce, conditional ma, sharaɗi ce. Kamar ina kenan? Wa ma taf'alu min khairin, wa ma, duk abin da kuka yi sharaɗi ne, ba sai kun yi tukun ba, shine ma shartiyya. Araftum? Misali kamar ka ce ma tadrus tanja, ai duk abin da ka koya zaka samu galaba akai. Na huɗu, ma takan zo ana kiranta ma al-mausula. An gane ko? Misali, walillahi ma fi samawati wal ard, mausula kenan. Duk abin da ke sama lillahi na Allah ne, sai aka ce ainihin ma ana kiranta mausula, ai walillahi alladhi, kuma alladhi ism mausul. Na fata an gane ko? Wannan kenan. Sannan na biyar, ma takan zo ta tambaya, muna kiranta inquisitive ma, istifhamiyya ce. Misali kamar ka ce ma ajmalu sama'i. Na'am, ma ajmalu as-sama'i. Wai menene fi kyau a samaniya ne? Sai ka ce taurari. Wannan ba ma litta'ajjub bace, akwai ma wato wadda take istifhamiyya, akwai ma kuma ta'ajibiyya. Karka cakuɗa tsakanin Abul Aswad Du'ali da Eshi da ta ce ma ajmalas sama'a, ma ajmalas sama, ya ce lakin kuskure, sai da ke ce ma ajmalas sama. To wannan ai ta'ajibiya ce. Ma takan zo amma ta tambaya, shine kamar ka ce ma ajmalus sama'i, a sama me yafi kyau, sai ka wannan ta tambaya ce. Ta shida takan zo ta mamaki, shine kamar ka ce ma ajmalas sama'a ajmil biha. Kuna fahimta kuwa? Na bakwai, ma takan zo ta kambamawa, ta girmama abu. Misali, alhaqatu malhaqa wa ma adraka mal, ba ma bace alhaqa, ranan nan mai wato mai ƙwanƙwasar zukata da gaskiya, ko ka ce ranan kiran gaskiya, sai Allah ya ce mai sanar da ke ranar, saboda girmamawa ne. Misali, alqari'a malqari'a wa ma adraka malqari'a, suna kiranta ma litta'zim, saboda girmamawa. Araftum? Sannan ma takan zo a mataki na nawa? Takan zo masdariya, masdariya. Misali, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu. Kaga wannan mausuliya ce. Ai wa ausani bis salati waz zakati daimu mata hayati, sai ce ma mausuliya kenan. Duk wannan ma din fa bima na qadhi ba mu zo kanta ba, dan ka san wato yalwan harshen Larabci, very rich. Na fata an gane ko? Da haka magabata ke cewa koyon Larabci ga musulmi in bai zama wajibi ba, to bai kamata ya zama baya ba kuwa. Tamaya aka yi musulmin Najeriya kashi 80 cikin 100 sun fi iya Turanci sama da Larabci. Haka ne? Me dalili? Saboda ƙarfin tasirin mulkin mallaka. Da ƙarfi suka zo. Saboda ƙarfin makircinsu. Suka ce daga cikin hanyar da za ku ɗora kuna da iko akan mutane, ku sa su rena al'adarsu, su rena yaransu, naku ya zama sama. To ai sun samu nasara ku. An na sha faɗa, har ma suna kiran ƙasashenmu Anglophone. Ƙasashe masu yaren me? Menene Anglophone? Turanci, Turanci wani iri? Turancin Ingila. Faransa kuma Francophone. Turanci me? Faransa. Akwai kuma ana kiransu Lusophone, masu yaren Portugal, irin suke Verde da Mozambique da Angola. Amma na sha faɗa, su idan ka je ƙasashen Turai guda 24 nan, kowace ƙasa yaren ƙasa ta take yi. Ba mai Faransa ba ta Turancin Ingila, ba ta madamu da shi ba. Faransanci za ka yi. Je m'appelle, comment tu t'appelles, je m'appelle la partie shi ne kawai misali. An gane? Shi kuma baturen Ingila sai dai ka ji "Good morning, how are you?" In ka je Germany, ka yi musu yaren Dutch, kowa da yaren shi. Amma mu ne miskinai 'yan Afirka, masakin. Yaransu muka riƙe, muna ƙafafa, muna alfahari da su. Kuma ya zama alaƙaƙai ka iya to. To, nuna mana wannan yadda Arabiya ke da yalwa. Na faɗi na nawa kenan? In kuna biye da ni. Na takwas ko? Yawwa. Na tara, ma takan zo kawai saboda ƙari. Za'ida, suna kiranta ma za'ida. An gane ko? Ƙari ce, to ita ce wannan fa bi ma naqdihim. Ai fa bi naqdihim ne. Kuma suka ce duk inda idza ta zo, ma ta zo, ƙari ne. Yace ya ɗaliban khudh fa'ida, ma ba'da idza za'ida. Ya ɗaliban khudh fa'ida, ma ba'da idza za'ida. To ana samun wannan. Misali, Imamu Shatibi a cikin baitocin shi kyawawa a cikin babul isti'aza, zan Shatibiyya ko? Baiti 1700 da ƙari cikin abin da nake tunawa.
Yake cewa idza ma aratta ad-dahr taqra'u fasta'id ko jiharan min ash-shaytani billahi musjala. Yace idza ma, sai ce alama ata fi nahli yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahala. Me mahallin shahidi? Ce idza ma aratta ad-dahra taqra'u fasta'id. So kaga idza ma wannan ma ƙari ne, shine ma'anar maganan ya taliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida. Na fata an gane ko? A gurguje sai kuma ainihin mata kan zo na goma a matsayin mausufa. Misali, inna Allah la yastahi an yadri mathalan ma, wannan sifa ce. Sai ta ƙarshe ma takan zo ana kiranta ma alhijaziyya. Misali, ma hunna ummahatihim, an kira ta ne saboda mutanen Hijaz haka suke faɗi. Wannan muhimmi ne ƙwarai in ka zo tafsiri, don kowace kalma ka san inda ya kamata ka saka ta. Mu je ga fassara don kar mu sake kwana a jeji. Fa bima naqdihim mithaqahum, kuma riga mun fassara ne, mun fassara. Je ka aya ta gaba.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wa min alladhina qalu inna nasara, sura mai lamba 14 kenan, ko in ce aya mai lamba 14, sura mai lamba 5. Wa min alladhina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suka ce mu nasara ne. Nasara asalin sunan Kirista kenan. Na faɗa a karatun baya, kuskure ne ka kira su masihiyun don babu dalili. Sunansu nasara, ga abin da Allah ya ce. Allah ya ce wani zaƙalo inna masihiyun. So karambanin mutane ne kawai. Mahalicinsu ya ce sunansu nasara, mu tsaya wurin. Daga cikin waɗanda suka ce mu nasara ne, akhadna mithaqahum, mun riki alƙawuransu na su bi dokokin da Annabi Isa ɗan Maryam ya kawo. Annabi Isa bai kira zuwa ga a ce da shi shi ɗan Allah ba ne, bai faɗa ba. Bai kira zuwa ga aƙidar Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki ba, bai faɗa ba. Ƙarya suka yi masa. Wa idh qala Allah ya Isa ibn a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dun qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu la ilaha illa Allah. Isa, kai kace mutane su ɗauke ka Allah. Malami suka ce kansu zai tsatsafo da furfura saboda tsoron wannan tambayar. Lahira da magana. An kitsa ƙarya an danganta ma Annabi Isa, ai dan Allah ne, ai Allah ne, wanda ba su da alaka da Annabi Isa kwata-kwata. Isa ɗan Maryam ba abin da ya karantar in ba musulunci ba, shi ne dukkanin addinin annaban Allah gaba ɗaya. Allah ya ce daga cikin waɗanda suka ce mu nasara ne, mun riƙe alƙawarinsu, fanasu hazzan mimma dhukiru bi, sai suka yi fatali da wani rabo dan nasu a nan yani taghafalu, an gane ko, suka yi fatali da wani rabo na wa'azin da aka yi musu da shi. Fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha, fa aghrayna ay fa awqa'na, sai muka aukar da adawa da kuma gaba tsakaninsu. Zaka iska wannan hanyanta daban, wannan hanyanta daban, waɗansu misali, an gane ko, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin qiyama. Ana kiran qiyama qiyama saboda za a tsaya. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya kira ta yawmul qiyama. Yace ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liman, sai ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ranar tsayuwa kenan. Allah ka samu na da rabo a wannan ranar.
Wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un, da sannu Allah zai ba su labari kan abin da suke aikatawa. Indana waqt? To, faddal malam.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ci gaba.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور، ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, qad ja'akum rasuluna, ga manzonmu ya zo gare ku. Wane ne manzon? Wani manzo Allah yake nufi? A Annabi Muhammad. Ai shi Qur'ani saƙo ne na duniya. Allah ya ce ya ku waɗanda aka yi littafi, ya ku Kirista da Yahudawa, to manzonmu ya zo muku da saƙo daga gun Allah. Kenan babu wanda ke da wani uzuri yau. Shi yasa manzon suke cewa babu ba Yahude ko Kirista da zai ji saƙon musulunci da na kawo sannan ya yi taurin kai ya ƙi bi na face na cikin 'yan wuta. Manta da duk abin da za a faɗa a ayyuka za lala, wannan nasi ne tabbatacce, domin gaskiyar ta zo. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimi naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bikam ishlu bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Saboda haka ya ku ma'abota littafi, manzonmu ya zo gare ku. Wani aiki yake? Yubayyinu lakum kathiran ma kuntum tukhfun, yana bayyana muku da yawa yawa na wanda kuke boyewa. Suna ɓoye ayan haddi, suna ɓoye sifar annabi da Allah ya faɗa littattafansu. Allah ya ce to manzonmu ya zo yana muku bayanin kathiran yawa yawa mimma kuntum tukhfuna, na daga abin da kuntum kuka kasance tukhfuna kuke ɓoyewa, min alkitabi, na daga littafi. Wa yafu an kathir, yana kauda kai kan da yawa yawa daga ayyukanku na ba daidai ba. Qad ja'akum min Allahi nurun, kaga hakika nurun haske ya zo muku daga Ubangijinku. An gane ko? Wa kitabun mubin, da littafi mai bayyana gaskiya dake dake, shine Qur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana, wannan littafi yahdi bihi Allah, da littafin nan ne Allah ke shiryar da, ko ka ce da wannan annabin ne Allah ke shiryar da man ittaba ridwanahu, duk wanda ya saura ya bi yardan Ubangiji, ya shirya shi subul salam, hanyoyi na shirya. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga duhunnai na kafirci da jahilci zuwa ga haske bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim, ya kuma shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم اجعلنا من المتقين الصالحين المطيعين المنيبين. اللهم اجعل صيامنا صياما مقبولا، وقيامنا قياما مقبولا، وتفسيرنا تفسيرا مقبولا رب العالمين. اللهم من علينا بالهداية واجعلنا من عبادك الصالحين يا رب العالمين. Ya Allah, ka azurta mu da imani cikakke ingantacce. Allah ka haɓaka lafiyanmu da na zuriyarmu. Allah ka tsare 'ya'ya da zuriya kowane irin bata ya Allah. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah.
Allah ka ƙara ma jihar mu ta Kano albarka da dukkanin jihohin ya rabbal alamin, da ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi. Ya Allah, waɗanda ka ba su jagoranci, Allah ka dafa musu akan su yi gaskiya. Dukkanin sharri Allah ka aje mana ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.